Ya riƙe alƙawari ga Annabi Adamu da zuriyarsa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Kamar yadda muka muku alkawari a wannan rana ta Laraba cewa insha Allah za mu gabatar da shirin Kusan Malamanku tare da shahararren malami wanda aka fi sani da Alkali Abubakar Salihu Zaria, wanda gashi cikin yadda Allah, Allah ya bashi ikon halattowa cikin wannan shiri. A sakamakon ɓata lokaci da muka yi ban fara wannan shiri da wuri ba, insha Allah za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Assalamu alaikum Sheikh, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya Sheikh, al'umma za su so su san wane ne Alkali Salihu Abubakar Zaria. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria. An haife ni a Tudun Wadan Zaria, number 83 Aminu Road, Tudun Wadan Zaria, ƙaramar hukumar mulki ta Zaria a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Na yi karatuna na addini a gaban mahaifina tare da wasu malamai waɗanda suka karantar da ni tun daga kan Islamiyya har zuwa kan hadda har zuwa kan malamanmu na boko. Babu shakka ni na tashi na same ni cikin karatu saboda mahaifina Alaramma Malam Salihu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, almajiri ne. To na tashi na samu kaina cikin harka ta karatu. Ɓangaren boko na yi nursery, na yi primary a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School da ke nan Tudun Wadan Zaria. Na yi secondary school a Kulliyatu Dirasatul Islamiyya na Aliya da ke Zaria, Sheikh Abubakar Gumi College of High Islamic Studies. Daga nan na wuce Federal College of Education da ke nan Zaria, na NCE. Daga nan na samu DE zuwa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda na karanci Islamic Studies, kuma Allah ya sa wa result ɗina albarka, na fita da third class, wato mataki na uku. Na ƙara gaba ƙasar Sudan don ɗora masters ɗina Jami'ar Afirkiya na Alamiya, wanda wasu dalilai suka hana na dawo gida Najeriya. Na yi koyarwa a nan Sheikh Abubakar Gumi College of High Islamic Studies da ke nan Zaria, Kulliyatu Dirasatul Islamiyya na Aliya, inda na ɗauki darasin Alƙur'ani mai girma. Bayan nan na yi aiki, ko in ce na karantar a wasu makarantu. Daga nan kuma har Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara na samu wannan aiki na alƙalanci, wanda da shi ne ake kira na Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Alhamdulillahi, kamar yadda na ambata, na taso na samu kaina cikin karatu, tunda Allah ya sa mahaifinmu Alaramma Malam Salihu almajiri ne, ko in ce malami ne mai karantar da jama'a. Daga cikin waɗanda suka karantar da ni bayan mahaifinmu akwai Malam Musa Sahabi, yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Akwai Malam Shu'aibu Salihu Zaria, wanda yaya yake a gare ni, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, shi ma ya karantar da ni. Akwai Malam Abdullahi Tukur Mila, shi ma yana a Tudun Wadan Zaria, ya karantar da ni. Akwai Malam Ɗanladi, shi ma yana daga cikin waɗanda suka karantar da ni. Malam Abdullahi na ambace shi Tukur Mila. To Malam Ɗanladin guda biyu ne, akwai na layin Jibga, akwai wanda kuma yake na nan Markas. Akwai Malam Atiku, wanda na'ibi ne na masallacin Juma'a Na Alhaji Haruna Danja, shi ma ya karantar da ni. Akwai marigayi Malam Umar na Lungu, nan bayan gidanmu yake, yana da makarantar allo kuma yana ba da karatun zaure tun daga ƙawa'idi har Mudawwanatul Kubra, Allah ya gafarta masa, yana karantar da jama'a, shi ma na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Mai Bala'i na Gyalle su, an sa masa Mai Bala'i ne saboda da ya ji abu ya canza ko ya je siya abu an ƙara kuɗi ya ce wannan bala'i, wani Allah ka raba mu da bala'i. To zai yi wuya ku haɗu kafin ku rabu bai kira bala'i ba, to shi ne aka sa mai Malam Mai Bala'i.
Bai kira kalmar bala'i. Na'am ya Sheikh. Na'am.
To shi ma na yi karatu a wurinsa.
Na'am.
Akwai malamai da dama wanda lokaci ba zai ba mu waɗanda na yi karatu a wurinsu ba.
Na'am.
Na yi sana'o'i, ko in ce ina kan sana'o'i har izuwa yanzu.
Na'am. Na'am.
Na yi sana'ar ɗinki wanda shi wannan yaya nawa Malam Shu'aibu Salihu Zaria ya koyar da ni wannan sana'ar.
Mm.
Akwai Malam Yusufu Tero, shi ma ya koyar da ni wannan sana'ar, yana nan Allah ya ƙara masa lafiya.
Na'am. Amin amin.
Sa'annan ina harka ta kasuwanci, ina sai da tufafi ready made, wato ina ce ready made ɗinkakke haka, babbar riga a yi mata aiki, kai za ka ɗinka 'yan ciki daidai size ɗinka.
Na'am. Mm. Na'am ya Sheikh. Na'am.
To ina wannan sana'ar kuma ina dillanci.
Na'am.
Eh, kamar wani Allah ya masa arziki zai tare a sabon gidansa.
Mm. Na'am.
To gidan da zai tashi, duk abin da ke gidan zai iya kira na in siya gabaki ɗayansa, sai da abina don in tsira da mutunci na.
Mm. Na'am ya Sheikh. Na'am.
Ina sana'ar ƙarfi, eh, kafin yanzu.
Mm, gaskiya ne. Na'am ya Sheikh. Mm.
Na yi sana'o'i na ƙarfi wanda duk abin da wani matashi ke iya yi na ƙarfi, to ni ma na yi wannan sana'ar.
Mm. Na ƙarfi. Na'am.
Alhamdulillahi. Sa'annan yanzu haka ina kan harkata ta da'awa, ni ne mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wadda Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ke jagoranta, wacce take da headquarter a Jos.
Na'am. Na'am.
Jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Na'am.
To wannan kusan abin da zan faɗi kenan a taƙaice. Kuma ina da aure.
Na'am ya Sheikh.
Eh, kuma ina da 'ya'ya, ina da maza, ina da mace.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Eh, to alhamdulillah, kusan wannan shine tarihi na a taƙaice.
A taƙaice, na'am ya Sheikh. Game da alƙali da ake kiranka, wasu suna ganin cewa kamar dai laƙabi ne.
A ba laƙabi ba ne, alƙali ne ni cikakke wanda aka ɗauka aikin alƙalanci.
Na'am. Na'am.
Kuma da Allah ya ƙaddari na san da wannan ƙadiyyar, da na zo maka da appointment letter na wanda aka ɗauke ni aikin alƙalanci.
Na'am. Na'am.
Na yi shari'a a fada mai martaba Sarkin Zazzau, na yi shari'a a Zangon Kataf, na yi shari'a a Kidanda, nan wannan garin da ke daura da Giwa Local Government, ƙwarai da gaske.
Mm. Na'am. Mm. Nasir. Na'am. Na'am.
To alƙali ne ni cikakke, na yanke maka hukunci matuƙar a kotuna ne ya yau.
Mm. Na'am.
In na ɗaure ka, ka ɗauru, in ne maka afuwa ta afutu.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Eh, alƙali ne ba laƙabi ba ne, ba wai mahaifi ba ne ko kaka ko family na a'a, ni ne alƙali Abubakar Salihu Zaria.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Eh,
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh. A ya Sheikh, karatuttukanka suna yawo a kafafen sada zumunta, musamman nasihohi da kake yi wa iyayenmu mata akan musamman ma dai akan abubuwa da suke faruwa a kafafen sada zumunta. A ya Sheikh, za mu so ka ja hankalin kusan a ce ma dai mu fara da ɓangaren 'yan mata haka da za ka ga suna rawa ta nuna tsiraici, ba sa duba da sakamakon abin da zai biyo baya nan gaba idan sun tashi aure ko kuma ma zubar da kimar iyayen da suka haife su. A ya Sheikh, wannan abun ya yi ƙamari a social media sosai da sosai a cikin al'ummar mu ta musulmi. Ya Sheikh, za mu so ka jan hankali ga irin waɗannan mutane.
to alhamdulillah, 'yan uwa al'ummar musulmi, wannan wata musiba ne ta ƙarshen duniya Allah ya kawo mu.
Na'am.
Babbar jarrabawa da Allah ya mana ita ce wannan waya da Allah ya kawo mu lokacinta.
Hmm.
Cikin ijtihadi da malamai suka yi, wasu malamai na fassara wata aya da cewa Allah subhanahu ta'ala yana magana ne akan waya.
Hmm.
Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib.
Hmm.
Allah ya ce ko da kuka yi imani, Allah zai jarrabe ku da wani abu.
Bluetooth connected.
To kaga abin da aka ce wani abu, ba ambaci sunan shi ba.
Ba ambaci sunan shi ba.
To kaga waya wani abu ne.
Ƙwarai.
La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, na farauta. Yau duk abin da ake farauta, da me ake yin shi? Da waya ne.
Da waya ne.
Tanaluhu aydikum, wanda hannayen mutane ke riƙewa ko suke matsawa ko suke aika saƙo ko suke amfani da shi. Waya da me ake yi? Da hannu ne.
Da hannu ne.
Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya gane wane ne zai ji tsoronsa a ɓoye. Ai mutum na riƙe da wayarsa, abin da ke ciki babu wanda ya sani daga ubangijinsa sai shi. Wata rana muna tafe da Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigachikun, yana raye, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin.
Akwai wani bawan Allah da ya dan sai kaya na hana ni kuɗi. Mun taho ta wurin NDC haka, sai na kirawo shi a waya. "Wane, kana ina?" Ce, "Ina Abuja Area 11." Na ce, "Wai go Area 12, ga na bayan." Yana zuwa ya gani, "Ya malai, ya malai." Na ce, "A ban kuɗi na." Kaga liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, shi bai san na gan shi ba, yana gaya min yana Abuja.
Ƙwarai da gaske.
To babban nasiha da nake yi wa 'yan uwanmu mata, musamman 'ya'yanmu, ƙannunmu, matanmu da duk wata baiwar Allah wacce take amfani da wannan wayar, to ta sani cewa za ta yi ma Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wayar duniya ma akwai abin da idan mutum ya yi daga nan zuwa shekara 100 ko 1000 sai an ga wannan abin.
An ga wannan abu, ƙwarai da
To ballantana Allah subhanahu wa ta'ala da ake saba mawa.
Ƙwarai da gaske.
Ai tun kafin zuwan waya mu akwai waya a tare da mu. Ai tun kan Allah halicci waya, kowa akwai waya a jikinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alayha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce wa kullu insanin, kowane dan adam, kowaye, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ai mun rataya masa coverage a wuyan shi. Hadisin Anas dan Malik, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ba da wannan labarin da zan faɗi. Yace idan alƙiyama ta tsayu, Allah ya haɗa bayi ga baki ɗaya. Anas ɗan Malik ya ce kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fadhahika. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, kawai sai muka ga manzon Allah na ta murmushi. Da annabi ya gama murmushinsa, sai annabi ya goya kalle sai ya ce atadruna mimma adhaku? Ko kun san me yasa ni murmushi? Anas ɗan Malik ya ce kulna, muka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzansa su suka sani. Kada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min mukhatabatil abd rabbahu, maganan da bawa zai da ubangijinsa ranan alkiyama, a filin alkiyama. Ya quli ya rab, zai ce Ubangiji, alam tujirni min adh-dhulm, ashe baka kange ni daga zalunci ba? Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala bala, Allah mai girma ɗaukaka zai ce ina kange ka daga zalunci. Fa yaqulu, sai dan adam ya ce fa inni la ujiru ala nafsi illa shahidun minni. Yace to yau ban buƙata shaida kowa a kaina sai shaidar da za ta zo daga gare ni. Fa qala tabaraka wa ta'ala kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah mai girma doka zai ce ka ishi kanka da kanka hisabi, wa bil kiramil katibina shuhuda, sannan waɗannan mala'iku kiraman katibina sun isa su ba da shaida a kanka. Annabi ya ce fa yukhtamu ala fi, za a kulle bakin dan adam, wa yuqalu li arkanihi antiqi, Allah ce da gabansa su yi magana, fatan taqu bi amalihi, sai gabai su kama ba da labari. Kugu zai ce da shi aka cashi, kafa ta ce da ita aka taka. Duk abin da kuka yi a rayuwarku, gaban jikinku sai sun ba da labari idan alkiyama ta tsayu. Shine a waccan ayar Allah ke cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. A yau Allah zai kulle bakunan dan adam, da bakina da bakinka da bakinmu da bakin kowa Allah zai rufe. Allah ce hannaye za su yi magana, kafafu za su ba da shaida da abin da mutane suka kasance suna aikatawa.
A wata ayar Allah ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari wa hum yuza'un. Ran da Allah zai gargada makiya Allah zuwa wuta. Hatta idza ma ja'uha, har lokacin da za su zo ma wannan wutar, shahida alaihim sam'uhum, kunnan su zai ba da shaida, wa absaruhum, idanun su zai ba da shaida, wa juluduhum, fata jikin su za ta ba da shaida, bima kanu ya'maluna, da abin da suka sace suna aikatawa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Sai ka ji dan adam na cewa gaban jikinsa, fatar jikinsa, dan me kika ba da shaida a kaina? Qalu, sai su ce an taqana Allahu allazi antaqa kulla shay, ubangijin da ya ba komai ikon magana mu ma shi ya ba mu. Huwa khalaqakum awwala marra, kuma Allah shi ya halice mutum farkon lamari, wa ilayhi turja'una, kuma mu zuwa ga Allah za mu koma. Wa ma kuntum, ku ba kasance ba, tastatiruna, kuna abin suturtawa waɗanda za a rufa ma asiri. Kun gama iya shegen ku a duniya, kun gama bayyana tsaraicin ku a duniya, kun gama rairayen ku a duniya, kun gama batsa tsakin ku a duniya, kun gama duk barnin da za ku yi a duniya. Wa ma kuntum tastatiruna ay yashhadu alaykum sam'ukum, ku ba abin suturtawa ba ne, kar kunnuwan ku su ba da shaida akan ku, wala absarukum, kar idanun ku su ba da shaida akan ku, wala juludukum, kar fatar jikin ku ta ba da shaida akan ku, walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna. Sai dai ku yaƙinin ku ko zaton ku Allah bai san mafi yawan abin da kasance kuna aikatawa ba. Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan shine irin yaƙini ko zaton da kuke Ubangijinku, ardakum, ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirina. Allah ci ku ga wayi gari tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ce fa yasbiru, inda sun yi haƙuri, fannaru maswallahum, wuta ita ce makomarsu. Wa iya sa'atibu, in sun nemi a dawo da su duniya, fa ma hum min al-mu'tabina, Allah ba zai dawo da su duniya ba. Saboda haka ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, kowa ya ci gajiyar abu biyar kafin biyar su zo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khams, ka ci ganimar abu biyar kafin abubuwa guda biyar. Shababaka qabla haramika, kowa ya ci gajiyar ƙuruciyarsa kafin tsufarsa. Domin wata likal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanaki da muke yi zama cikin su su ne Allah yake juyawa. Yau wace rana? Ba Laraba ba?
Yau muna Laraba.
To Laraba da za ta dawo ba ta yau ba ce. Ta yau ta tafi har abada. Ta tafi har abada. Saboda haka kowa ya ci gajiyar ƙuruciyarsa. Wallahi ko ba mutuwa akwai tsufa.
Akwai tsufa.
Kuma ko ba tsufa akwai ciwo.
Akwai ciwo.
Allahu allazi khalaqakum min du'ufin thumma ja'ala min ba'di du'ufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa Shayba. Allah shi halice mu daga rauni. Mun zo duniya ba wanda ya san dama da hauni, ba wanda ya san gaba da baya, akwai ko babu, masoyi ko maki, babu wanda ya sani. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah ya sanya mana majiya kunnuwa, wala busara, ya sanya mana magana idanuwa, wala afida, ya sanya mana mahankalta zuciya, la'allakum tashkuruna, tsammanin za mu gode da ni'imar da Allah mana, tukuicin da za mu yi wa Allah ke. Wa sihhatika qabla maradika, kowa ya ci gajiyar lafiyar da Allah ba shi kafin ciwo ya zo. Ga manyan asibitoci na a nan jihar Kaduna, ga su 44 nan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ka je ka ga bayan Allah, ɗan uwanka ne mutum, an cire masa hannaye, an cire mai kafafu.
Subhanallah.
Wannan ba izina ba ce?
Izina ce, ƙwarai da gaske.
Ga Barau Dikko nan, shiga emergency. Ga Giwa Hospital nan, shiga emergency. Ga asibitoci na private da na government. Kowa ya ci gajiyar lafiyarsa kafin ciwo ya zo.
Ƙwarai da gaske.
Wa faragaka qabla shugulika, kowa ya amfani da damar da Allah bashi kafin rashin dama ta zo. Wa ginaka qabla faqrika, kowa ya amfani da wadatar da Allah bashi kafin talauci ya zo. Kai wa hayataka qabla mautik, kowa ya ci gajiyar rayuwarsa kafin mutuwa ta zo masa. Ina wa kaina nasiha, ina yi wa sauran al'umma nasiha, musamman iyayenmu mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya zai bari, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwanansa sai da ya magana akan ku, yace istausu bin nisa'i khaira. Annabi ce yana wasiya alkhairi dangane da mata. To ga kuma yadda Allah ya jarrabo su daga cikin mata. Duk da a daidai wannan gabar kuma zaka ga wasu su kuma nasu Facebook din, nasu TikTok din, nasu Twitter ɗin, nasu Instagram ɗin karatun Alkur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Kaga yara ƙanana mana suna rairayo karatun Alkur'ani, wani abu na faranta rai.
Ƙwarai da gaske.
A daidai lokacin da wasu ke bayyana tsaraicinsu.
A daidai lokacin da wasu ke rairayensu, a daidai lokacin da wasu ke mamin ɗin waƙoƙinsu, a daidai lokacin da wasu ke matsa jikinsu, wasu kuma Alƙur'anin suke karantawa. To kowa ya ci gajiyar rayuwarsa kafin mutuwarsa ta zo.
Wannan haka yake. Ta zo masa.
Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Amin, amin ya Sheikh. Na'am ya Sheikh. Ka yi ƙarin bayani sosai wanda kuma insha Allahu duk wanda ya saurari wannan jawabi naka zai amfana matuƙa. Ya Sheikh, wannan matsala ta social media da abubuwan da suke faruwa ba ma iya kan 'yan mata kawai lamarin ya tsaya ba. Ya Sheikh, ya tsallaka abin takaici har ɓangaren matan aure. Za ka ga abubuwa suna faruwa wanda su ne ma suke janyo sanadiyar mutuwar aurarraki a wannan zamani, waya dai ta hannu. Matar aure tana da aure tana chatting da matasa a social media, a ƙarshe har miji ya gano ka ga aure ma ya zo ya mutu. Matar aure da aurenta ta zo ta sa kaya ɗamammu tana rawa a social media, ga mijin tana da shi yana kallon abin da take amma babu wani kwaɓa ko wani abu irin waɗannan.
Ai shine dai ayan nan da na karanta maka, la yablu ya ayyuhal ladhina amanu la yablu wannakum Allahu bi shay'in. Ai jarrabawa ne.
Na'am.
Allah zai jarrabe mu da wani abu. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa. Yace taraktu ba'di fitnatun adarru 'ala rijali minan nisa.
Na'am ya Sheikh.
Zan bar wata fitina a bayan bayana, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce za ta cutar da maza ballantana mata. In har namiji zai cutu da wannan fitinar, to ina ga mace?
Ina ga mace gaskiya.
To saboda haka ita uwa ta ƙwarai so take ta haifi ɗa na ƙwarai.
Wannan haka yake.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Kullun ita uwa, ita mace al'umma ce.
Ƙwarai da gaske.
Ita mace al'umma ce. Ita mace al'umma ce.
Na'am.
Saboda haka musulunci ya ce a tsananta bincike lokacin neman aure, saboda abin da zai biyo baya.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
Ai ana gado.
Wannan haka yake.
Kowace mazhaba mutum yake, kowace aƙida mutum yake, ya tabbatar akwai abin da ake gada.
Ƙwarai. Wannan haka yake.
Daga ciki akwai hauka.
Na'am.
Eh, ana gadon hauka.
Na'am.
Akwai wasu cututtuka da ake gadon su. To ke uwa, kar ki manta cewa 'ya'yan da kike haifa nonon ki suka sha. To wannan nonon za su iya gadon abin alkhairin ki, za su iya gadon akasinsa. Saboda haka ina ƙara kira musamman ga iyayenmu matan aure, ku ji tsoron Allah.
Na'am.
Ita matar aure matsayinta daban yake, domin ita bayan haƙƙin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai haƙƙin aure.
Na'am. Na'am.
To ki sani cewa da auren nan za ki iya samun aljanna, da auren nan kuma za ki iya tafiya wuta. Duk wata mace yau a doron duniyan nan, ko wace ce ita ko ‘yar wace ce ita, babu wata mata da ta yi darajar mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babu. Amma ko kaga sai da Allah madaukakin sarki ce da su, wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira.
Na'am.
Ku tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunanku, a gidajenku na ayoyin Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle Allah mai lausasawa ne kuma Allah mai ba da labari.
Na'am.
A wani wurin Allah ya kirayi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nisa annabi, ya kuma ta annabi sallallahu alaihi wasallama, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba dai kuke da sauran mata ba da sharadi in taqaitun da sai sun ji tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana magana ne da mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khairu nisa'il alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wata mata a duniya, kowace ce ita, bayar matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama take.
Ƙwarai da gaske.
Domin kowace mata in aka sake ta za ta iya aure banda matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowace mata aka mutu aka batta za ta iya auren wani banda matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Allah ce fala takhda'na bil qawl, kar ku dinga kwarkwasa in za ku yi magana. Matar manzan Allah ake magana, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ballantana ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wata tsakaninta da mijinta ba magana mai daɗi, amma idan suna ciniki ita da ilu mai ɗan kunne, haba Muhammadu ilu, wai kaji ilu ma Muhammadu ilu, da mijinta ta gaya ma wannan sunan da tattausan murya, da ya ninka mata kuɗin ɗan kunnen 10.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wata in ka ganta a tasha tana neman ragi, sai hankalinka ya tashi.
Ƙwarai da gaske.
Wata in kaga tana magana da wani, gaisuwa ba za ta yi da wani. Wai gaisuwa ne sai an yi wani raha, an yi tafi, an matsa. Haba. Ko a Christianity babu irin wannan, ballantana a addininmu na Musulunci.
Ballantana addinin Musulunci, ƙwarai da gaske ya Sheikh. Wannan haka yake.
Abin baƙin ciki da ban takaici da ban haushi. Sai ga wai miji ya kwana da matarsa a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, wani ma akan gado ɗaya, wai ba ta magana da shi.
Subhanallah.
Amma sassafe ta fito gaida neighbors ɗinsu, maƙwabtansu, za ta gaida mijin maƙwabciyarta.
Subhanallah.
Da mata sun san musiba da bala'in da Allah ya tattala musu na irin wannan kusakura, da ba su yi ba.
Wannan gaskiya ne.
To muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku nisanci wannan mugunyar ɗabi'a. Ke mata aure daraja gare ki, ke mata aure martaba gare ki, ke mata aure kima gare ki, ke mata aure wato ke jagora ce ta al'umma. Kuma ku sani sai Allah subhanahu ta'ala ya tambaye ku wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya muku. Allah ya shiryar da su, ya ba su ikon gyarawa.
Amin, amin ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kasancewar ba mu fara shirin da wuri ba kuma ga lokacin mangariba ya karatu. Ba mu sani ba ko Sheikh yana da wani saƙo na ƙarshe da zai miƙa ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci kafin mu karkare hirar.
'Yan uwa al'ummar musulmi, babban kira da nake yi ma kanmu shine mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kowa inda yake, in daidai yake yi ya sani, in ma ba daidai yake yi ba ya sani. To mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da rayuwar nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, mu kamanta ayyukan alkhairi gwargwadon abin da za mu iya, wanda ya fi ƙarfinmu kuma mu bar wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mu, "Fattaqullaha mastata'tum." Mu ji tsoron Allah gwargwadon yanda za mu iya, gwargwadon iko. Saboda haka kar mu je mu jefa kawunanmu zuwa ga hallaka. Wannan zamani da Allah ya kawo mu mai tsada kuma mai haɗari kuma zamani na musiba, wallahi wannan wayan kowa ya hattara da ita. Me kai posting, za ka yi wa Allah ƙarin bayani. Me kai comment, za ka yi wa Allah ƙarin bayani. Ka yi bincike kafin kai liking ko kafin kai sharing, kafin ka watsa wa duniya. To mu sani Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu akan wannan. Daga ƙarshe ina wa kaina nasiha, ina ma 'yan uwana almajirai nasiha, ina wa iyayenmu malamai nasiha, mu ji tsoron Allah. Duk mutumin da ka ci mutuncinsa don neman shuhura, ko don a yi maka kabbara, ko don a ce ka iya, ko don ka burge jama'a, to za ka yi da na sanin wannan abin idan alƙiyama ta tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bi hasbi mri'in min ash-sharri ay yahqira akhahu al-muslim." Maƙurar sharri ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi. Annabi ya ce, "Kullul muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu." Duk wani musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne ka zubar masa da jini, haramun ne ka ci dukiyarsa, haramun ne ka ci masa mutunci. To yau wasu sun ɗauki harkar social media hanya ce da za su ci mutuncin bayin Allah, su ci zarafin bayin Allah, don suna ganin cewa Allah ya ara musu lokaci. To ‘yan uwa, ka'idar Allah, haqqun alallahi alla yartafi'a shay'an illa wada'ahu. Ka'idar Allah ne, duk abin da ka gani a sama ana kwana ana tashi, wata rana sai ya kusa ko ƙasa.
Wannan haka yake.
Lalle mu sani cewa mutuwa na nan na jiran mu. Lalle mu sani cewa ko Allah ya tsawaita mana rayuwa, tsufa na nan na jiran mu. Lalle mu sani cewa komai daren daɗewa, wa ire-iren wannan karatuttuka da sauran ayyuka, rana na nan zuwa, amma Allah ya tsawaita maka rayuwa, abin ba zai yiwu ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dan Allah muke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikhlasi a cikin wannan ayyuka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya ya Sheikh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da amsa wannan gayyata tamu da kai kuma ka zo ka gabatar da nasiha da kuma wacce za ta amfani al'umma. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh. Muna godiya Sheikh. Ya Sheikh, wannan program ya yi yadda ake buƙatar shi.
Malam ya tafi?
A'a, bai tafi ba, bai tafi ba, insha Allah.